Jiya ban samu zuwa ba sakamakon babanmu Dr. Yahuza ya ce.
Anti Maryam, za a ɗan ɗaga mic ɗinta, ba a jinta sosai.
Baya. Eh, ka yi haƙuri ɗan hajiya, na ga kamar bari mu ajiye wannan sai a bata na riƙe wannan.
Wannan
Jiya ban samu zuwa ba sakamakon babanmu Dr. Yahuza ya ce.
Za a cire miki na wuyanki. Mila.
Sakamakon babanmu Dr. Yahuza ya ce kar in zo sai an neme ni. To jiya ban zo ba kuma ban saurari program ɗin da aka yi ba. Sai da aka kira ni ake ce min na, sai na ce ban saurara ba, kuma lokaci ya riga ya ƙure a lokacin. Sai yau da safe da jiya da na fara ji ban ƙarasa ji ba, sai yau na ƙarasa ji a YouTube. Na ji an yi zama kuma tsohon mijina ya zo da mutane sama da mutum 10. Kuma a lokacin da aka yi zaman ni ba a neme ni ba, kuma kowa nawa ba nawa ba ni a gurin kuma. Sannan akwai voice da recording da ya ce nawa. Na san dai akwai voice wanda tsakanina ni ne wanda shi wanda na yi mai, na san akwai wannan. Amma recording ko voice da ya ce na yi na ce makiyana guda biyu ne, ɗaya ta rasu saura ɗaya, ban san na yi wannan maganan ba wallahi. Da kuma wanda yake cewa ni na kira shi na ce zo ya karɓi 'ya'yan shi, ba zan riƙe ba, ba zan riƙe mishi yara ba.
Sadiya.
Sadiya.
Malama Sadiya.
Na'am.
Dan ban manta ba, shekaran jiya da aka yi wannan shirin.
Eh.
Ya yi magana cewa zai zam gidanki ne kawai, ba a yi zama da ke.
Haka ne.
Kuma a bayanin babanmu ya ce sulhu za a yi.
Haka ne.
Akwai wasu maganganun da ma ya ce bai dace a yi magana a kai. In har za ki koma jiya ki dubi wannan shirin. To don yadda na ga kina bayani kina yi kamar an je bayan ki ba tare da na'am yayanmu. Na'am.
Barta ta faɗi duka abin da ta zo da shi. Barta ta ƙarasa magananta.
To shikenan.
Kar a yanke ta. Ci gaba.
Shikenan.
Dama babanmu ya yi magana akan zai zo a zauna a yi sulhu a daidaita. Abinda babanmu shi ya magana a jiya kenan. Zai zo da shi da mai gidan shi. Sai daga baya na ji ya zo da mutane sama da rai 10 akan abun. Ya ce kuma ni na yi magana na ce zo ya karɓi 'ya'yan shi ba zan riƙe ba, sannan na ce manyan makiyana guda biyu ne, daga mai gidan shi sai maman shi. To ni dai ba abin da ya shiga tsakanina da maman shi, mutuniyar kirki ce, mun yi zama da ita na amana, kuma ta ɗauke ni a matsayin ya, ni ma kuma na ɗauke ta a matsayin uwa. In ta zo garin Suleja, garin Kaduna, tun da a Zaria take da zama, gidana take sauka, ba wani abu da ya taɓa haɗa ni da ita na ƙasƙanci ko na cin. To ni dai ban san na yi wannan maganan ba. Kuma magana da yake yi na ce zo ya karɓi yara, wallahi ni ban san na yi wannan maganan ba, amma akwai voice wanda na san ni na yi tsakanina da shi, kuma har ƴan uwana sun ji wannan voice ɗin. Kuma ni na san na yi kuskure a wannan voice ɗin da na yi, amma ina da dalilan da ya sa na yi wannan voice ɗin. Na yi kuskure a matsayina, a matsayin shi na uban ƴaƴana, ne mai wannan abun ko da kuwa me ya yi mun. Amma ya kamata a saurare ni a ji me ya min ya sa ne mishi wannan kalaman. Kuma sannan maganan da yake yi na cewa shi yara suna gidan shi yanzu ba su a wani guri, dawowa da su yayi jin labarin na kawo shi nan, saboda akwai abokin shi wanda muke tare da shi a garin Suleja wanda ya kira ni ya gaya min cewa ki yi case ɗinki daga ke sai mijinki, kar ki sako mu a ciki. Kuma sannan maganan da nake miki yanzu, yaro da kike cewa an ɗauke an bawa wata mata an dawo da shi, sai na ce ni dai ba ruwana da wannan magana, ni ban san wannan ba, ni na riga na kawo magana, ko an dawo da shi ko ba a dawo da shi ba wannan matsalar ku ne, ni ban sani ba. Sai ce in bincika inda zan bincika an dawo da wannan yaron. Da haka in ma zan je in yi magana kan in sako su in yi daga ni sai mijina. Na kira waya inda na san tabbas zan samu yaron ya dawo, sai aka ce min eh an dawo da shi. An dawo da shi daga ina? Daga gurin Hajiya Jamila wanda ta ɗauke shi. Na zo da namban yarinyar Hajiya Jamilan wanda mamanta ita ta riƙe yaron. A lokacin ita Fatima ban san inda take ba, ya ce min bata san, bai san inda take ba. Sai daga baya ce min ai an dawo da Ahmad din, Fatima ma tana gida. Kuma voice da yake cewa na yi mishi mugayen addu'o'i, akwai cutarwa wanda ya yi min wanda idan na faɗa za a duba.
Hajiya yana tambayan ki, Sadiya.
Dan Hajiya na miki.
Na'am.
Sadiya.
Na'am.
Kin kawo ƙorafi akan baki da hanyar ganin 'ya'yanki saboda tsohon mijinki ya kwashe su kuma ya kai su wani guri inda baki yadda da inda ya aje su bane, haka ne?
Eh, haka ne.
Sannan kuma kin zo ne saboda kina so a baki dama akan 'ya'yanki, haka ne?
Haka ne.
Kin ji yarjejeniyar da aka rubuta jiya a kai?
Na ji yarjejeniyar, Oga Dan Hajiya. Amma ni na zo ne akan a karɓi yara na a hannun shi.
Ko kuma a ƙara Kin fahimta ko kuma a ƙara karanta miki?
A'a, na fahimta.
Baki gamsu da yarjejeniyar ba ko kin gamsu?
Bayan da za a yi babanmu ya yi abu a matsayin shi na babba wanda ya san ya kamata in ce bai yi ba.
Ba ma haka a nan. Idan muka ɗinke abu guda 100, guda ɗaya bai miki ba, za mu iya warware duka guda 99. Shi ya sa ma taken gidan rediyon mu na Kaduna yake 99.9. Babu wani ɗan adam da yake 100%. Yarjejeniyar da aka yi ya miki ko bai miki ba? Ko kuma a sake karanta miki sannan a fahimtar da ke tukuna?
Ai oga ɗan, ba wai na zo ne akan yarjejeniyar da aka yi min ba bai yi min ba. Na zo ne akan bayanan da ya wanda ni nake da daman zan karyata su, kuma nake da shaidun shi da ya kawo, ni ma ina da nawa shaidun.
Ya kamata ki sani ba mu taɓa ba shi dama ya yi magana ba, amma a wannan karan za mu sa shi ya fito ya zauna sai ya yi maganan, kowa ya kare kanshi kawai.
To shikenan, Oga Dan Hajiya.
Bismillah, Malam Hamisu.
To, dan Hajiya, kafin ya zo ya zauna ina da shawara.
Na'am, ranka shi daɗe sa.
To shawara ta ita ce, matuƙar ta kamar da ta faɗa ta amince da wannan yarjejeniya da aka yi. Shi kuma dama shi ne a gabansa aka yi wannan yarjejeniya. Dukansu su yarda cewa za a warware wannan yarjejeniya ba. Sai dai watakila abin da take ganin akwai ɓatanci ko kuma abin da ya shafi mutuncinta shi za ta iya karyatawa, saboda ko da an rabu akwai sauran mutunci ga kowa daga cikinsu. Sai dai su yarda akan haka, ni shawara ta kenan.
Mun gode sosai da wannan shawara taka, Sheikh. Kuma akwai wani abu da babanmu kullum yake nuna mana kuma yake ƙara fahimtar da mu da shi akan wannan aikin da muke yi, shi yasa za a yi hakan. A mediation, wato sulhu, akwai abin da idan ba a faɗe shi ba, ba za a taɓa samun sulhun ba. Kamar jiya akwai abubuwa da dama wanda shi kanshi da ya zo ana zaman sulhun yake so sai an bar shi a faɗa ba ta gurin, amma akwai record na komai da ya faru. Duk abin da aka yi mun yi recording, kuma alhamdulillah akwai shi, in akwai buƙatar a buga za a buga. Daga farkon shigowan shi inda ya zauna, babu abin da bamu da shi sanka sanka. Za mu yi hakan ne saboda kullum yadda ake koyar da mu aikin shine a bar wani abin ya fita, shine za a zo a samu maslaha a kai. Saboda wani zai ga idan bai furta maganar ba, to ba zai taɓa bari a samu wani maslaha a kai ba, kuma ba zai taɓa bari a samu sulhu a kai ba. Anti Maryam, akwai abubuwan da na tura miki a WhatsApp. A lokacin da za ta yi bayani ko kuma kafin ta yi bayani, zan so ki ɗan yi magana. In kin gama, akwai lokacin da Barista Fatima take nan da su malamanmu duka, amma zan so su malamanmu jawabinsu zai zo a ƙarshen maganganun da duk za su yi in Allah ya yarda, kuma ba za mu daɗe ba muna wannan ƙorafin. In Allah ya yarda yanzu za mu gama, kowa ya tashi saboda mu janyo wasu ƙorafe-ƙorafen.
Insha Allah.
Ran da kika zo nan kin yi duk bayananki, ba shi a nan, mun kira shi a waya ya fara wasu daga cikin bayanan, babanmu ya sa aka kira shi ya zo jiya.
Aka zauna shine aka samu wannan matsayar da aka samu. Yau gashi a cikin ɗakin shirye-shiryen za mu ba shi dama kamar yadda kika buƙata ya faɗi duk abin da ya sani. Wanda kika san ba hakan ba ne, sai ki ce mana ba haka ba ne, ya gabatar da hujjan shi na cewa ba haka ba ne, ke ma kuma ki gabatar mana da hujjan ki cewa ba haka ba ne. Shikenan. Malamanmu suna nan a cikin ɗakin shirye-shiryen, idan hakan ya yi daidai da Allah ku taimake mu.
Ya ai dama shawarar da muka bayar kenan. Haka yana da kyau ƙwarai. Ana so a wuce
wajen. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Malam Hamisu, gare ka, sunanka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Farko sunana Hamisu Yakubu.
Na'am.
Ni ne tsohon mijin wannan Sadiya Ishaq da ta kawo complain a kaina wannan gida mai albarka. To akan abin da take korafi zan tafi kai tsaye, ba sai na ɗauko wani duk abubuwan da ya faru ba. Korafin da take akan zuwan ɗaukan yarinya ba ta san da shi ba. Lokacin da ta yi ta kira na a waya in zo in ɗauka, ina ta mata yawo da hankali ma ba na so in je saboda ganin yaran. Na ɗaga waya na kira mahaifinta, ne magana da shi, na ce ka ji abin da Sadiya ta kira ni take faɗa min, in zo in ɗauki Zara za ta yi tafiya, kuma mamanta ba ta da lafiya, ba za ta tafi ta bar ma yaran ƙaton banza a wurin iyayenta ba, in zo in ɗauka. Ya ce haka aka yi? Na ce mai eh. Sai ce in bari zai magana da ita. Shiru shiru bai ƙara kirana akan kes ɗin ba. Ta ci gaba da kirana, sai na je na sami gidana na faɗa mai ka ji ga abin da Sadiya ta zo take magana a kai. Sai ce to ba matsala, mu sa lokacin da za mu je a ɗauko ta. Da muka je garin, tunanin mu za muna zuwa za a ɗauki yarinya a bamu ne mai gaba, tun da abin da suka kira mu yi kenan. Sai ba a yi haka ba. Muka shiga wani ɗaki aka zauna daga ana tunanin za a iya samun maslaha akan matsalan da ya faru. Maslaha bai faru ba, bai samu ba. Yarinya kuma ta riƙe ni, ita wurin ubanta za ta je. Na ce to ai ba ma amfanin ku kira ni in zo in ɗauka kuma in zo sannan a ce min ba wai abin da ya kawo ni kenan ba, ko a ce ba a san da abin ba. Mahaifinta ni na ɗaga waya na kira shi muka yi magana da shi, bai kuma kira ni ya faɗa min an yi hakan ko ba a yi ba, amma na faɗa mai ta kira ni in zo in ɗauka. Shi kuma ƙaramin ita da kanta ta ɗauko shi ta biyo ni har Kaduna. A kan shi na tura mata kuɗin mota ya kai so uku. Za ta kawo min in tura mata kuɗin mota. Na farko na tura mata 27,000 zuwa da komawa. Shiru shiru bata zo ba. Da yamma na ɗaga waya na kira ta na ce kin ce in tura miki kuɗi za ki kawo min yaro, ba ki kawo shi ba, me ya faru? Sai ta ce min ai ta zo Kaduna, yaron ya bata tausayi ta koma da shi. Saboda ban ma da lokacin ta sai na banza da maganan na ƙyale ta a hakan. Ta ƙara kira na ta ci gaba da yin maganan, ban ce mata komai ba. Nan cikin azumi na zan tafi Naija, ina hanya ta kira ni ya fi so 15. Ina tuƙi sai ban ɗaga wayanta ba. Da ne fakin na ɗaga wayanta, ta ce min in shirya yau za ta kawo min yaro na gida, in tura mata kuɗin mota. Ganin kar ta dame ni sai na ƙara tura mata 15,000 a lokacin. Mun gama abin da za mu yi a Neja ƙarfe 11 na rana, ranar Juma'a muka kamo hanya, ƙarfe 4 na sauka Kaduna. Ina dawowa zan shiga gida kenan sai ta kira ni, ga ta ta kawo min yaro. Duk abin da zan yi ina yin shi da hujja ne da dalilai. Sai na ɗaga waya na kira barista na, muka yi magana da shi, kaji kaji ga yarinyar nan ta kawo yaron nan, to kar ya zo akwai wani matsala ne daga baya ta jefa ni ciki, ka zo mu je ni da kai mu karɓi yaron. Yana uzuri ya ba su abin da yake, ya zo ya shiga mota muka taho. Ya ɗauko takarda za a yi agreement, ta yi rubutu tabbacin ita ta kawo shi. Tana zuwa ta yi haka ta miƙa min yaron. Na karɓe shi, kayan shi yanda ta zuba min kayan sawa na a buhun siga, ta watso min shi waje in zo in ɗauka, haka ta kawo kayan yaran nan dukkansu a cikin buhun siga. Na ɗauka na sa abu na karɓi yaron na tafi da shi. Yanda aka yaran suka dawo hannuna kenan. Amma da suna wurin ta, duk abin da take buƙata in ta magana ba ta taɓa yi min magana ban ba ta kuɗi ba. Ko da gaske ko ƙarya ne duk ban sani ba dai ina tura mata. To Duk da na ci gaba da tura mata kuɗaɗen duk da nake tura mata a lokacin da take mun complain akan yaran ba su da lafiya da sauransu, duka na batta a kan hakan. Muka ci gaba da tafiya akan hakan, yaran suna nan. Da ta kawo yaron ƙarshe sai ta je ta samu wani abokin yayanmu, Alhaji Ɗanladi Wada, akan ya zo ya shiga cikin magana, a yi haƙuri a dawo mata da yaron. Sai na ce ban ƙi za a koma mata da yaron nan ba, amma muna so mu yi abin da ƙa'ida, tunda kes ɗin yana kotu. Mu koma kotu, alƙali ya danƙa mata yaron. Duk wani abu da ya shafi yaron ita ce za ta yi mai. Lokacin da ya kai in karɓa, sai in karɓi kayana. Sai ya ce ya yarda da haka shi ma. Da muka haka da shi ya tafi, ya ƙara dawowa, muka ci gaba da magana akan abun. Sai na faɗa mai dalilai na da abubuwan da ya faru, ya ce eh, gaskiya ina da hujjan yin haka. Muna kan wannan magana, an sha ruwa cikin azumi shi ma, mun yi sallar magariba kenan, sai ga kiran wani inspector nan daga Unguwar Rimi, in zo yanzu tsohuwar matana ta kawo ni case wurin su akan tana da complaint a kaina. Sai na ce ah.
Wannan wani kaya ne?
Wannan kayan sawa na ne.
Wa ya kawo maka shi a haka?
Ita ta zuba min su a cikin buhu ɗin nan da kake gani, da takalman boxers, huluna, singlet, dukka ta haɗa su da wankakku da masu datti, duk ta zuba min shi a cikin buhun. In zo in ɗauka in bar ɗakinta da shi, in ba haka ba duk abin da ya faru da ni, ni na siyan makaina.
Ci gaba.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na je na samu mai gidana, na faɗa mai kaji kaji ga halin da ake ciki. Ina gona lokacin da damuna muna na sa ana samun taki a gona, ta ɗaga waya ta kira ni, ba irin cin mutunci da zagin da ba ta yi mun ba. Abokin yayana muna aikin tare da shi, wallahi kuka kawai ya ga na sa, ya karɓi wayan, ya ji muryanta tana min ɗiban albarka, ya katsa wayan.
Shi ne record ɗin da ka tura mana?
Shi ne record ɗin da nake da su waɗanda na tura maka.
To ɗan dakata. Barista, buga mana.
Dan Hajiya.
Kafin barista. Na'am, Anti Maryam.
Dan Hajiya.
Na'am, Anti Maryam.
Da Allah.
Barista.
Da Allah kai haƙuri, ku dan ku tsayar da shi, ku tsayar da shi da Allah. Ku tsayar da record ɗin nan da Allah. Ya haƙuri dan Hajiya, ya haƙuri. Kar ka ce na katse maka zance ko kuma ba na so a yi wannan maganganu.
Na'am.
Dan Allah dan Hajiya, zan sake neman alfarmanka. Za ka dan bani dama dan shiga ko da minti 2 ne. Wannan magana.
Bismillah, Anti Maryam.
In na yi magana in bai yi ba. Malama Sadiya.
Na'am, Anti Maryam.
Kin ga rayuwar nan ko? ‘Ya'yanki nawa?
Biyu.
Kuma kina sa ran Allah da za su yi girma ko?
Insha Allah.
Kuma kina sa rai su ma za su ajiye zuriya ko?
Insha Allah.
Kin ga lokacin da kika zo kika yi bayani, babu wanda ya sa miki.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma babanmu ya baki dama, duk abin da yake zuciyanki kin fito da shi kin faɗa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Lokacin da babanmu ya kira shi, tsakani da Allah da Annabi, menene babanmu ya faɗa kafin ya fara magana?
Cewa ya banda tone-tone.
Ya ce banda tone-tone ko?
Eh.
Amma shi ma ya yi bayanin inda yake masa zafi ko?
Sosai.
Sannan mai babanmu ya ce mishi? Ya ce dan Allah dan Annabi yana buƙatan gani.
Haka ne.
Bayan da ya mishi magana, ya mishi nasiha, da ba shi waya, aka sauke waya. Yawanci faɗakarwar da babanmu ya yi, ya yi akan irin halayen da mata suke fuskanta. Har ya yi maganan cewa ya kamata ma a ce malamanmu ma sun dage ta ɓangaren nan su rinka magana, ba wai su yawaita cewa aljanna na ƙarƙashin namiji ba ne, na ƙarƙashin. Babanmu ya mai da hankali ya yi magana nan sosai. Sannan kafin mu tashi daga wannan shirin, babanmu ya zauna, kafin mu tashi babanmu ya ce dan Allah da Annabi, babanmu Dr. Yahuza, ka zauna ka yi ma Malama Sadi magana. Aka gama shiri, ko da za mu tafi ni da Mommy Police muna nan a nan, baba ya kira ta suka zauna suka yi. Washe gari Mai gidan nata, tsohon mai gidan nata ya zo suka zauna da su baba. Ina so ta gane cewa akwai abubuwa da yawa da babanmu yake rufewa. Kun gani da ta zo ta zauna nan da ta fara nata bayani, ita ma ba kyauta mata ba, kaza kaza, ga abin da ya faɗa. Idan shi ma an ba shi dama, akwai abubuwa da yawa da ta faɗa da shi ma zai ce ba haka ba ne, shi ma zai zo ya fara. Kafin ku ankara, wannan tone-tonen da ake so a rufa ma zuriya asiri, a rufa ma dangi asiri, a rufa ma gida asiri, za a zo a buɗe shi ga duniya. Shi ba damu, abin da yake gudu shine rayuwar yaran. Yana gudu irin wannan tone-tonen. Shi fa duk abin da zaka sa kafafen sada zumunta fa baya mutuwa fa. Yaran nan har su kai shekara 100 ma za kenan, har su kai shekara 100 abin yana duniya. Kuma wata rana sai wani ya fito ya yi musu gori akan wannan abun. Kila ba ta nan tana kabari, ba mu sani ba, muna mata fata ba. Abin zai ci ma ƴar rai ko zai ci ma ɗanta rai, shi ma abin zai ci ma ƴar shi rai, zai ci ma ɗan shi rai, amma babu yadda za su yi. Duniya sun riga sun ɗauka. Wani ma don ya yi amfani da shi ya wulaƙanta su, kila ƴarta za ta je ko za a je neman aure ko ƴarta haka kawai. Yanzu wannan magana da ɗan Hajiya zai sa, sai kwatsam sai a sa bidiyon maman da zaka aure, zaka aure kenan, yarinyar maman zaka aure kenan, ai ga abu da ta ce ma mijinta, ni aure ya kare. In an zo ta gefen mijin, shi ma maganganun da ta faɗa, kun ga abin da matan ta fuskanta a wajen mijinta, shine kuke so ku yi aure ɗan. To kun ga an riga ɓata zuriya kenan. Lokacin ke ma ki riga kin gama rayuwarki. Malama, babanmu ya baki shawara, ya ce ki gyara halinki ko ki yi aure. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi ma ya mishi magana, ya ce shi ma ya gyara tsakani. Dan Allah dan Annabi, ni ina so a sake haƙuri, kada a sa wannan voice note. Ko da kika zauna nan kin amince da bakinki, kin ce wai gaskiya kin san kin yi abu wanda ke ma karan kanki baki ji daɗi ba, kuma shine wannan voice note. Idan an sa wannan voice note ɗin, in aka ce miki to yanzu ba za a sa voice note ɗin ba, maimaita abin da kika faɗa da bakinki a nan, ke maimaitawa ba. Saboda kin san cewa abin da ma za ki faɗa ke karan kanki kina faɗa, wasu mutane ma a nan kafafen sada zumuntanmu da suke ba da shawara za su ce kai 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 kai, Allah wadi, Allah kaza, Allah kaza. Dan Allah dan Annabi, idan amu muna ƙoƙari, babanmu yana ƙoƙari ya gyara abin da aka riga aka lalace, kada ku amfani da hannunku ku ci gaba da ɓata shi. Duk wannan da ɗan ne yake da ƙahonsa yake muku rairaya, kowa na sai ce ai ni ina so in aka gama wannan sulhun duk duniya su ce min wai ni ce da gaskiya. Ina ruwanki da abin da 'yan duniya za su faɗa? Ba ruwanki da abin da duniya za su faɗa. Idan kana biye ma duniya ne saboda ka zama wani abu ko kai wani abu, za ka taɓa yin abu a rayuwar nan ba. Kana biye ma duniya, ki bi ma Allahnki. Ya za a yi babanmu ya kira Allah da Annabi? In kun san darajar Allah da Annabi, ya kamata ku sake da ku ce za ku wannan tone-tonen. An jima sai mu sa goshin ma ƙasa muna roƙon Allah, mu sa goshin ma ƙasa mu yi salatin Annabi. Amma abin da an roƙe ku da wannan Allah da kuke neman alfarma, duk ba ku yarda da Allah ba, to da wani Allah kuke so a roƙe ku? Hajiya ke sake.
Anti Maryam, Ke ma ki fadlinki kuma ƙara haƙuri, Allah ya saka miki da alkhairi.
Gaskiya. Amin.
Gaskiyar magana ki yi ƙoƙari Maryam, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya ƙara taimako. Alal haƙiƙa, kamar yadda kika faɗa, dukkanmu daga ke kanki, Yahuza, ni, Mommy Police da shi ɗan Hajiya, dukkan muna da waɗannan recordings. Kuma mu mun ji abin da muka ji, wadda tana yiwuwa ko da za a buga, ma'ana a jiyar da duniya, ba za a ji abin da mu muka ji duka ba, don da wuya a sa shi duka, amma mu mun ji duka. Tsakani da Allah, wadda kika faɗa Maryam, ko mu ɗin da muka ji akwai abubuwan da suka tayar mana da hankali. To me kuke zato inda a ce duniya ta gaba ɗaya? Hajiya, ni ma ina bin sahun Maryam, a yi haƙuri da buga wannan sauti, kar a jiyar da duniya, tunda mu maslaha muke nema. Kuma a tsakani da Allah akwai tone-tone da yawa a ciki.
Akwai maganganu waɗanda suke na rashin dattako a ciki. Kuma duk yadda suka rabu fa haɗe suke. Me nake nufi a haɗe suke? Akwai haihuwa, aure da haihuwa ya wuce wasa. Kuma yaran nan ba mu san wanda Allah zai mishi baiwa a cikinsu nan gaba. Mai da Maryam ta ba da misali ko wajen neman aure na ɗaya daga cikinsu, duk waɗannan abubuwan. Amma ke dai gani da Allah, inda kika san kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani, inda kika yi abin ƙwarai kin sani, balle kuma a ce duniya ta ji. Kuma ke da bakin ki kin faɗa cewa akwai gurin da kika yi kurakurai, kuma wannan kuskure ne daga gare. To ba ma so ma a ji kuskuren, amma kin san inda kika yi ba daidai. Da haka kawai ɗau matakin gyara, a gyara. Tun da kika ce kin amince da abin da jagoran mu ordinary president yayi a matsayin na uba kuma dattijo, kuma dama tsammanin ko zaton wato samun sauƙi yasa kika zo gidan nan. To alhamdulillahi, ina ganin sai mu taƙaice. Don kar garin gyara kuma a rasa ido. Allah ya sauwaƙe, garin gyaran gida kenan nake.
Amin.
To, ɗan hajiya dai ni ma zan sake tsawon wakila kaɗan a nan. Amma ne magana ta zan yi da ita Sadiya ce. Kamar yadda Anti Maryam ta dakatar da ɗan hajiya daga buga wannan abu da aka. Kuma ɗan hajiya ya bayani ƙarar cewa sulhu a yi shi abin da idan ba faɗansa aka yi ba, ɓangaren zai ga an danne shi. Haka yake. Kuma ya bayyana ne gaban kula ita Sadiyan ne. Dan da aka yi wancan magana na shekaran jiya, shugaban mu ordinary president ya ce ne tattauna da ita, mun tattauna da ita a nan ɗakin. Kuma na mata da su kuma ta amince. Kuma abin da aka ajiya na ga to abin da ke so da ke, duk abin da aka yi haka ya kamata ki faɗi. Kuma shi ta faɗa yanzu da zauna kujera. Ta ce duk abin da baban ta yi, baba yayi ta yadda, amma yanzu ta faɗa, amma jiya da muka ga ita cewa ta ita ai mata ba mata adalci ba. Ya zo mutane 10 a maganganu ita ba saurare ta ba. Alhali ki ka fara yin magana. Kuma shi mutumin namijin naki yanzu fara magana fa shi. Kuma magana aka shi bai magana an ji shi ba. Zuwa yi gidan kawai aka yi bayani, aka magana a ɗaki, aka yi sharaɗin yadda zaki ga yanki ya yadda aka rubuta. Ya kamata ke ki yadda kawai ki dogara ga Allah. Amma sai kika nuna cewa kawai kaman ke an danne ki ne. Kuma ta yiwu a je waje ana faɗa cewa Barkata Faru sun yi sulhu, sun danna mata ko su ɗaga namiji a kanta. Wanda kuma ke kika jawo abu. Kuma yanzu wannan magana da Dantima da ta dakatar kar a sa, idan an buga ta an ji ta ba na maki ta mulki ce ke kika yi. Kuma kuskure ne. Ko ba ɗaya ba biyu ba, ya kusan guda 10 audio ɗin daban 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 daban.
Ƙwarai.
Haka Ajiya Sadiya, inda kin yadda Ordinary Ahmad Isa babanki ne, kuma kin yadda mu almajirai masu yin wa'azi dan Allah, me zai hana ki karɓo na kaddara ɗin tun farko? Ba da yin jajircewa, kuma ba maganar zaluntar ki da aka yi ko ɗaya, amma kalmar da kika nuna gari ke kaman ke an zauna a Kaduna har kina faɗa ma cewa ke ba ke ke ba ke ba naki a wajen. To da akwai naki a wajen, akwai ke me zaki a wajen kin kina wajen ma? Abin da zaki a wajen shi aka yi miki, shi da a saurare shi, kuma dama an ji naki. Wasu dama ya halatta ai sulhu haka. Sulhu ya halatta ka ji ɓangare ɗaya, ka ji ɗaya ɓangaren ma, sai ka tsaya matsayin ka na mai sulhu, ka ɗauki maganar wancan, ka ɗauki sai ka hukunci. Haka ma ka fi so a sulhu. Domin haɗawa ɗin wani lokacin an haɗa su ba taɓa ƙara magana har abada. Wannan zai faɗa, wannan zai ƙaryata, wannan zai faɗa, zai ƙaryata. Amma matsayin ka ne mai hankali mai sulhu, in ka ji A, ka ji B, sai ka ɗauko maganar A ta gaskiya, ka ɗauko ta B ta gaskiya, sai ka samu maslaha, sai ka ce ga matsaya, sai a yi haƙura haka. Kuma in dai sai da Allah yasa a cikin suratul Nisa Allah yake magana, in yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma. In dai ana nufin gyara ne, Allah zai datar da wasu sulhu. Haka Sadiya, duk abin da za aka yi yanzu, kin ga Anti Maryam wadanta nan mace ta faɗa abin da ni na ga miki, ni da ke na ga miki na maganar. Jiya mun yi wannan magana da ke Anti Maryam take faɗa yanzu. Na faɗa miki ni da ke a waya. Ban tsammaci za ki zo ce za ki magana ba. Na tsammaci ki zo gida ki ce to duk abin da ordinary Isa ai suka jiya ki yarda da shi. Amma in kin ce a je magana, abin da zai biyo babu zai daɗi. Shi ne reko zai kifin, kuma shi abin da sa ita mana tana ta gane miki hanya. Kuma shi ɗin ne ake jin tsoro. Kuma in an sa shi shiga social media yana nan da shekara miliyan da zai shiga iska ne duniya gaba ɗaya. Kuma ke ɗin ce dai ƴaƴan nan naki ne. Kuma na gaya miki tun jiya cewa duk duniyan nan babu dama a canja wa ƴaƴan nan, yaran nan ke ce uwarsu. Hakan nan ke ko ba dama ki canja wa yaran nan Hamisu na ubansu.
Gashi kenan kamar da Malam Sheikh Ibrahim ya faɗi, ko ku rabu dai kuna haɗe domin kuna da alaƙa ta 'ya'ya guda biyu. Bisa na alkali wannan mutunci din to na 'ya'yan a girmama su, bisa na kira ki iyayen girmama iyayenki, bisa na ki tana iyayen su girmama su, bisa na ki tana baya da gaba. Amma cewa da zaki wata magana anan, eh zaki faɗa wanda baki faɗa ba jiya, me zaki faɗa wanda baki faɗa shekaran jiya ba, babu shi. Kuma duk abin da kika ki ganin an miki, in ma an miki shine to an yi da neman maslaha. Da fata Allah ya yarda da mu. Da haka dan Hajiya, kamar inda Adimara ta roƙa, ina roƙon wannan sulhu a yi a ɗaga kafa ɗin, a bar shi a karkare shi a yadda aka fara ɗin, wato ma yadda aka yi na bayan gida ɗin. Sai dai idan su masu sulhu ne suka ce a'a, su ba su yadda ba sai an yi shi a wayar iska ɗin, to kuma suka faɗa ka shikenan, mu babu da za mu iya yi. Amma kan na goyi ba magana Anti Maryam, lalle ne buga maganan an yi ta akwai matsala. Na gode, Allah ya taimake mu.
Amin.
Ni dama ba na zo yin bayani akan abin da babanmu ya yi ba wai ya yi daidai ba ne.
Sadiya.
Na zo yin bayani akwai maganganun da ya yi wanda ni ban san da su ba. Amma tun daga alfarmar da kuka roƙa shi kenan an yi.
Ai alfarmar da muka roƙa don maslahar kanki ne, ba wai don amfanin mu bane.
Anti Maryam.
Na'am yayanmu.
Ina fata kin fahimta.
Babanmu na magana.
Na'am.
Wato Sheikh Duguri yana magana.
Eh, dan Hajiya, a ƙarshen magananta ne na gyara kuma na yi sharhi. Alfarmar ba don amfanin kanmu bane. Don ita ta amfana ne kuma a tsare mata mutuncinta da mutuncin 'ya'yanta da har da shi kansa. Amma mu idan ta damu ne, ai, ba ma ba ma son ai abin da za a ce mun yi shi a kudundune.
Wato Allah ya saka muku da alkhairi, Sheikh Duguri da Dr. Yahuza da kuma Anti Maryam.
Amma wannan abin muke dubawa, ɗan Hajiya.
Haka ne, na fahimta. Akwai ɗan jawabin da nake so in yi ne,
Yawa.
Sheikh.
Na.
Wato duk na fahimci abin da kuke nufi kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku.
Amin.
Abin da ya sa hakan za ta faru dama ba wai ana yin hakan ba ne don ba ma so ne mu a gaba mu wani adalci ba ta wani ɓangare. Saboda mu an san mu mutane ne masu adalci ga mutane. Jiya bayan mun karanta wannan takardar yarjejeniyar da zuwan shi nan, sai ta kira shi ta nuna mishi ya zo nan ya faɗi maganganun da ba haka suke ba, kuma mun hau kai mun zauna. A yanda na fahimci voice note ɗin, dan din na tura muku kunji. Idan dai har ta ɗauke mu mutanen da ta kawo wurinmu don mi mata adalci, da ta ji ko kuma ta saurari wani abu ba mi mata adalci ba, ba ta da namban Mommy Police da ba za ta iya kiran Mommy Police ta ce mata, "Mommy Police, abu kazan nan da na ji bai yi mun ba." Mu masu sulhu ne, sai mu ce to me take so banda wanda aka yi? In abu ne mai yiwuwa sai mu ƙoƙarin mu iya namu da muka ga za mu iya yi don mu ga mun samar mata. Amma sai ta kira shi gaba gadi cewa ta ji ƙaryaryakin da ya zo ya yi, wanda na farko shi ba mu ba shi dama ya yi bayani ba, ita kaɗai muka saurari ɓangarenta. Kar ku manta fa nan babanmu yake zaune a kujerar nan, wani ya kawo ƙorafi akan ya ba ma wani babban mutum kayayyaki an hana shi. Yau ne mai kwatan mai 'yancin shi da kuma neman mishi adalci akan kuɗaɗen da yake cewa yana bin wannan bawan Allah. Daga baya da babanmu ya zo ya ga wani bidiyo wanda 'yan sanda suke neman shi a kai, cewa ya ce zai ga mutumin nan zai zuba kan shi fetur ya zuba mutumin ya rungume shi su ƙone baki ɗaya. Babanmu ya sa aka ɗauke shi, dan da babanmu ya bashi mafaka ya ce zai ga wanda zai kama shi, sai dai za a tattara har da shi a tafi da shi. Amma da ya ga bidiyon ya tabbatar ya yi laifi, ya ɗauke shi ya miƙa shi hannun hukuma. Da aka je aka yi bincike aka gane a yana da gaskiya kuma aka dawo da shi. Wanda na tabbata in ba da irin wannan gidan ba, shi bai isa a mai wannan ƙazafin ya je hannun hukumar 'yan sanda a dawo da shi ba. Wannan misalin shine nake so in nuna mata kuskurenta. Amma yanzu Sadiya, wuƙa da nama na hannunki, me kike so? A sulhun da aka yi ne bai miki ba, ba komai muke iya ba, sai mu tattara mu aje sai ki kai wani gurin. Wallahi ba komai muke iya yi ba, sai mu ce wannan ya fi ƙarfinmu.
A'a, Oga Dan Hajiya, ba haka ne ke nufi ba. Kamar yadda dai kuka ce ba tone-tone, a dai bar shi kawai. Kamar yadda ya yi voice note nawa da yawa na mishi kaza, na ce kaza, na ce kaza. Kamar yadda kuka ce dai ba tone-tone, a bar shi, Oga Dan Hajiya. Ko.
Saboda albarkacin yara.
Hajiya, ka duba command, ga wani alaji abin da yake cewa. Ka gani dan hajiya?
Ina dubawa, Sheikh.
Halima daga Saudi Arabia, Dan Allah dan hajiya. Yawwa, dan Allah dan hajiya, wannan yarinya a sallame ta kawai da kai gaba. Wanda ke ba da share kenan. Ka karanta za ka gani gashi nan.
To.
Yayan mu dan Hajiya.
Sadiya. Na'am, Aunty Maryam.
Akwai wani korafi da wata baiwar Allah ta taɓa kawowa nan. Da ni da Baba Yahuza da Baba Duguri duka muka kira ne? Ok, Aunty Zainab, dala ɗaja minti ɗaya. Assalamu alaikum, Aunty Zainab. Ina wuni ma?
Na'am, alaikum salam, Maryam, ina gajiya?
Ba gajiya, sannu ma.
Da Allah ina so in yi ma wannan Sadiya magana, wannan baiwar Allah. Malama Sadiya, kina ji na?
Ina jin ki.
Zo kusa da ita.
Tana jin.
Da farko ina so in gaya miki cewa ni uwa ce, ni mace ce da farko kenan. Kafin in zama uwa sai da na zama mace. Ita mace a rayuwa wani lokaci aka ce in rai ya ɓaci to hankali yana tafiya ya nemo shi. Duk duniya ba wanda ya isa ya canza wa waɗannan yaran suna cewa ke uwarsu ce. Kin gane? Kuma abu ɗaya da nake so ki fahimta shine komai girmanka, komai isarka, komai abin da kake ji a rayuwa, dole kana da wanda ya isa ya gaya maka ya ce yi, ka yi, ya ce bari, ka bari. Yau idan kika duba ko dabba ce ka ɗauke ta ka ɗaure ta, ke baka ɗaure ta ba ma, yau ka kyautata mata, gobe ka kyautata mata, jibi da kanta za ta ɗauko ƙafarta ta zo gurinka. Ba a ce mijinki bai yi laifi ba, eh, dole shi ma abin da ya yi ba. Amma da zai sa babban yaya ordinary ya yanke irin wannan hukuncin, ina ne tabbatar miki da cewa mutuncinki ya kare, ba wai ya bi bayan mijinki ba ne. Ya kamata ki koma ki gyara alaƙar ki da mijinki ko don darajar 'ya'yanki. Yau ko makwabci ne Allah ya haɗa ka da shi, kana barin wani mutuncin saboda gobe, balle wanda aka ce uban 'ya'yanka ne. Saboda haka abin da nake so da ke, in kin ji fa shawara, ki yi haƙuri, maganan nan ki batta a yadda aka yi ta. Ki koma in kina da hankali ki aika wa mijinki na da da saƙo cewa wane ka ɓata min, nima na ɓata maka, amma dan Allah dan annabi mu yafi juna. Lokacin da za ku dinga mutunta juna, ke kanki ba mu da muke nan gurin muke miki magana ba za mu sani ba. Amma ko ɗa ka haifa akwai abin da za ka yi mishi ya kai wani matsayi da baka isa ka tursasa shi ba wallahi. Wannan a matsayina na uwa nake baki shawara. Wanda a shekaruna ina da 50 da wani abu, har yanzu akwai waɗanda suka isa su gaya min, sa ni ko kuma su hana ni. Ina mai tabbatar miki gidan nan ba wanda ya goyi bayan mijinki ko ya goyi bayan ki, an yi miki abu ne na mutunci na kare ki. In kin ga dama ki ɗauka, in kuma kina ganin mun zalunce ki a wannan gidan, to ki je inda kike ganin za a yi miki adalci. Na gode, Maryam.
Mun gode mama, Allah ya saka da alheri. Ta fa mama.
Kuma mijinta zan masa nasiha da ka ji tsoron Allah. Ka tuna zata kuma za ka koma ga. Ka tuna muhimmanci ga 'ya'yanta, in ka ga dama kai wa Allah nan adalci akan 'ya'yanta. In baka ga dama ba kuma ka tuna cewa akwai kotun da ba wanda ya isa ya ɓoye wani abu. Wannan an ɗora maka wani alhaki ne, an baka 'ya'yan nan, ya rage naka ka yi abin da ya kamata ko kuma ka yi zalunci in ka ga dama. Ni wannan shawarar da nasiha ita na baku. Na gode, Maryam.
Mun gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Ta fa mamanmu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yayan mu dan Hajiya, a gurguje ina so dan yi wannan magana kafin mu je hutun takaitaccen lokaci. Lokacin da wannan baiwar Allah, wata mama ta kawo kukanta da cewa akwai wani da ya zo yana neman ‘yarta. To lokacin ‘yar tana secondary, ya zo yana neman ta. Shi kuma ɗan kasuwa ne, yana ɗan sai da ƙananan kaya dai haka a kasuwa. Sai ya nemi ‘yarta, ta ce to ya bar ‘yarta sai ta kai wani munzili tukunnan ta gama makaranta, sannan sai ya fito ya neme ta. Amma an zo an samu saɓani. Saɓanin da aka samu shine an samu labarin cewa wai yakan fita da ita ya je mata siyayya, sannan kuma wai cikin dare yakan ɗauke ta ya fita da ita. To ko da mahaifiyar ta zo ta kawo kuka nan, mun gayyace su sun zo. Ita kuma yarinyan, ita ma yarinyan ta nuna tana son wannan yaron sosai. To da aka kawo ƙorafi, an kirawo ita shi, wato shi yaron kenan ya zo da kuma 'yan uwan yarinyan ta ɓangaren babanta kenan, mahaifinta, da ita ma maman ta zo, yarinyan ma lokacin tana makaranta. Ko da aka kawo korafin nan gurin, na tuna baban Dr. Yahuza da Sheikh Duguri sun mishi faɗa. Faɗan da suka yi masa shine idan kana neman mace kana so ka aure ta, bai kamata a ce ka ɗauke ta cikin dare kana fita da ita ba. Ka gani daga wannan wani abu zai iya shigowa. Wannan auren in auren ne ya kamata ya zo da wani kyakkyawan nufi, zai zo ya lalace, zai zo da wani mummunan nufi. Kada a zo a yi abun kunya. Aka dai mishi faɗa sosai sosai. Ita kuma baban aka mata nasiha, aka ce kin ga baba, tunda yarinyar ki ta nuna tana son wannan, za ki ci gaba da mata addu'a ne, kina mata nasiha, kina bata shawara. Babu mamaki hanyar ta kenan, idan Allah ya yi ta gama secondary kamar da kika faɗa, a bata ta aurenta. Ki duba yadda wasu mata ma sai in suka je jami'a sai ku ga sun lalace. Ita ma an nuna mata ta wani ɓangare da cewa ta bar yarinyar, don wasu ma yara mata idan fa ba su sun aure wadda suke so ba da sauransu, suna iya bijirewa. A dai duba dai halayensa da kuma asalin gidan da ya fito. Idan an yi wannan bincike an ga cewa mutumin kirki na fito daga gida mai kyau, ka gani sai a yi. Bayan an yi sulhun, an yi komai, yarinyar ta ma koma tana zama da yan uwan babanta. Sai aka ce to yan uwan babanta su taho da ita in aka yi hutu, ta zo ta nema gafarar mahaifiyarta. Sannan shi ma yaron ya tsuguna ya gaishe, ya nema gafarar mahaifiyar. Ko da yaron ne ya tsuguna, a in ka ga da matan nan ta tashi, baban nan ta ce a tafau. An ma yi sulhu mai kyau, Mommy Police, ai kina gurin. Bayan an gama sulhu, an gama komai da komai, har ma mun rubuta yarjejeniya da cewa zai batta ta ci gaba da jami'a, dan shi ya alƙawari ya ce in ya aure ta za ta ci gaba da jami'a. An rubuta kuma mun ce za a yi ta bibiyansa, kuma mun har ma su baba sun bashi shawara shi ma inda hali ya nemi wata babbar sana'a da sauransu. Komai ya je daidai. Dan Hajiya, in ka ga abin da babar nan ta yi mana a waje, an mu ɗora kwaɗin ta tashi ta wani fisgi hijabi kamar za ta cire hijab, ta fara haya haya, ta fara masifa, ta rinka yi, ta rinka yi, har sanda ma muka kira babanmu. Lokacin da aka ɗauki waƙa kira babanmu, ai ba mata adalci ba, an ci mutuncinta, an yi kaza. In ka ba ma shi yaron ma dama ya ma yi magana ba, dan in aka duba shekarun ta girme masa nesa. An masa nasiha, ita ma an mata magana.
Anti Maryam.
Ma ɗajin ka ga abin da babar na ta mana, za ka yi mamaki.
Lokacin sallah.
Anti Maryam.
Na'am, ina sauraron kayan.
Lokacin zuwa hutunmu ya yi, za mu je hutu. Idan muka dawo insha Allahu ba za mu tsaya akan wannan korafin ba, za mu ba ta dama in tana da wani magana ta yi, shi ma za mu ba shi dama in yana da wani magana ya yi, sannan sai mu ci gaba da wasu shirye-shiryen. Amma in muka dawo ba wanda zai sake cewa komai insha Allahu. Kawai za mu ba ta damar magana ta yi maganan da yake bakinta, shi ma mu ba shi dama, shi kenan. Kafin Sadiya ta yi magana, ina so ki karanta mana saƙunan comment na mutanenmu da suke bibiyar mu a cikin shirin nan da Allah. Ina so ki karanta mana kaman guda uku zuwa huɗu daga nan Abuja, kuma ni ma zan karanta daga nan.
Na'am. To ga wani saƙo daga Ruƙayya. Ruƙayya ta ce wallahi wannan mijin nata da ta bar shi da Allah kawai, dan na ganin alamar irin mijin, dan na ga irin alamar irin mijin da na rabu da shi ne. A zahiri mutumin kirki ne, amma akwai wani ɗayan kuma kamar zagi ne, ba zan faɗa ba. Amma wannan ne sai ya cuce ka, kai ta haƙuri, sai ya kai ka makura idan ka yi magana.
A nata kenan. Sai Mutari Muhammad ya ce gaskiya ne ɗan Hajiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai Ikilima Sani ta ce assalamu alaikum, Allah Ubangiji ya baku sa'a a rayuwarku, ina son shirin naku wallahi. To, na yi guda uku ɗan Hajiya.
Na'am, Anti Maryam.
Na'am.
Kin san abin da nake gudu a rayuwana?
Na'am.
Mu yi abin da wani daga cikinsu zai ce ba mu mai adalci ba, wanda kuma in Allah ya yarda, insha Allahu haka ba za ta fara a nan ba. Sannan insha Allahu Allah yana tare da mu kuma yana tare da abin da duk ka sa ma gaskiya a cikin shi kuma ka sa gaskiya a cikin ranka. Na farko dai, ko babanmu da yake zaune a nan ya ce idan ya ga ƙorafi na aure irin haka, ba ƙaramin ji yake gaban shi na faɗuwa ba. To babanmu kenan, balle ɗan Hajiya. Shi ne yasa nake roƙo da fatan kada wani yau ya sa takalmi ya je gaba ya ce Brekete Family Arewa bata mai adalci ba ko bai mata adalci ba. Ina gudun wannan abun a rayuwata. Kamar yadda muke sha faɗi muna ƙara faɗi lokuta da yawa, ba ma sauraron ɓangare ɗaya a rayuwarmu. Shine ba ma yi kuma ba ma so kuma ba za mu fara ba a nan. Abin da muka tsaya a kai kullum, ya za mu yi mu ga cewa mun yi sulhu a tsakanin mutane biyun da suke samun rashin fahimta a tsakani. Kuma har kullum burinmu a duniya shine ya za mu yi mu kawo daidaito da zaman lafiya a tsakaninmu mu al'ummarmu. Sannan kuma burinmu shine mu ga mun kwato ma mai rauni haƙƙin shi. Da Allah ya haƙuri Anti Maryam, ga babanmu akan layi, za mu ɗaga wayar shi. Assalamu alaikum sa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan Hajiya.
Na'am, ranka shi daɗe sa.
Na ji Maryam baiwa Allah nan a can.
Na'am.
Kuma na ji Maryam ta ce kar a buga.
Na'am.
Yanzu ni na ce ka buga daga nan. A cikin guda 14.
Na'am.
Ka buga guda uku.
Insha Allah ranka shi daɗe sa.
Tunda mu muna ƙoƙarin duk yadda za a yi a lulluɓe abin nan.
Na'am.
Shi kenan. Ka buga guda uku, sauran kada a buga.
Mun gode ranka.
Yanzu nan, yanzu nake so ka fara buga.
Na'am.
Ka ji mutane su ji irin.
Fara bugawa ranka shi daɗe sa.
Kun fara buga?
Na'am.
Yaushe kuka fara buga?
Yanzu nan kana maganan nan kenan ka ce yanzu kake so a fara buga.
To ka yanke.
Na'am.
Muka gama maganan nan sai ka buga daga gurinka.
Na yanke.
In ka yanke ka buga.
Na'am.
An suka ji ɗaya.
Na'am.
Ka buga na biyu.
Na'am.
Ka buga na uku.
Na'am.
Daga nan kada ka ƙara cewa komai akan maganan nan. Waɗanda suke cewa a bar mata yara sai su ji.
Na gode ranka shi daɗe sa.
Yawwa. Sannan ɗan Hajiya.
Na'am sa.
Kamar yadda a kullum nake gaya muku, nake daɗa nanatawa.
Na'am ranka shi daɗe sa.
Masu kawo ƙorafin nan.
Na'am.
Mu daɗa ankarewa da su.
Kwarai.
Mu daɗa ankarewa da su. Ka tuna wata bafilatana, wata wadda muka tausayawa, muka kira kwamishinan 'yan sanda na jihar Kogi har ya ce bari ya turo mata kuɗin mota, ya sa 'yan sanda suka tare ta gudun kada a yi mata barazana ga rayuwarta.
Kwarai da gaske.
Wanda ta ce sun sai da shanu, saniya 600,000, suka ba 'yan sanda 500,000 na belin yayan, suka kasa sake ba da 500,000 na belin mota, ba a ba da belin mota ba, aka sai da mota da sauransu.
Na tuna ranka shi daɗe sa.
Hajiya, baiwa Allah nan da muka zo, kwamishinan 'yan sanda na daddage shi ma ya ce bai yarda da zaluncin nan ba, har da kuɗin cin hancin da aka ansa hannunsu ya tattara miliyan 3 da matsa a kan ya bata a ofis, ya ce a'a, hanyar da aka bi aka hau tana ake sauka.
Ya turo mana kuɗin nan ta zo. Ranar da ta zo ta fara wani rashin kunya har a cikin gurin nan namu, har ta wuce can inda ma'aikata suke kwana. Aka koro ta ta fito. Sannan wai kwamishinan 'yan sanda ya kira ni, wai ta addabi rayuwar shi, tana damun shi, ita ba a bata kuɗin ta ba, ita ba a bata kuɗin ta ba. Kaga wanda muke tausayawa, wanda nake cire kuɗi na daga aljihu, astagfirullah, ina bata, wa ita ce ta tafi ta bata mana suna. Yanzu na ce akramakallah, tun nan akramakallah ke kiranta, lambar ta bata tafiya. Yau da ko jiya ne da bayan mun gama magana da kwamishinan 'yan sanda da ya lalube ta, wai inda take babu network ne. To babu network, ke ka iya kiran kwamishinan 'yan sanda ke ce ba baki miliyan 3 ba? To saboda haka mu ankare.
Insha Allah.
Ina gaya muku mu ankare da masu kawo korafin nan, ba kwa gane abin da nake nufi. Wasunsu ba da zuciya ɗaya suke zuwa gurin nan namu ba. Allah ya shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Allah ya shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Amin.
Allah ya shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Amin.
Na hajiya, duk yadda ka kai da son a ɗauki ‘ya'ya a ba uwarsu, sai ka duba yanayinta, ka duba halayyanta, ka duba yanayin unguwar da yaran za su taso, ka duba wace sana'a take yi, in ba ta wani auren ba da sauransu. Ba kawai a kawo son zuciya ana cewa a bata ‘ya'yanta ba. Tana son ‘ya'yan ta ce a zo a karɓe su, tana son ‘ya'yan ta cire su a nono, ta yaye su, ta yaye yaro bai isa yaye ba da sauransu.
Na'am.
To saboda haka yanzu ka buga. Da ni na so a lulluɓe ko a yanzu din ma gwada uku za ka buga, sauran mu bari.
Don Allah a yi haƙuri, babanmu, ina ba da haƙuri a kan wannan lamarin.
Kuma ba dole ne a ci gaba da yin wannan kes din ba ma.
Na'am.
To in an ka gama bugawa, ba da labarin da aka bamu ranar da aka je magana aurenta, abin da ya faru a gidansu, a ɗakin babansu, ka ba da labari kowa ya je abin da mahaifinta ya yi.
Na'am. Insha Allah wurin kashi da isa.
Na gode, sai an jima.
Na gode.
A rayuwata mu zuba idan ka fasa kan shege ne Hamisu, mu zuba da ni da kai daga nan har a busa ƙaho. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga nan har a busa ƙaho ba za a taɓa fasa ba. Mu zuba ba sabon takarda ba ne, sai ne saboda ka jira kai ka barkace, ba gudu ba ja da baya, sai ka ban ƴaƴana. Na riƙe da girman Qur'ani, ƙyale ni barki, wallahi sai ka ban ƴaƴana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka ban ƴaƴana. Wallahi bai kashe ba, yana jina, yana jina, ku ƙyale ni. Wallahi bai kashe ba, yana jina. Wallahi sai ka ban ƴaƴana. Na rantse da girman Qur'ani Hamisu, ko mutuwa ne a wannan matakin idan ban dinga maka fatalwa sai ka bi ni ba, Allah ya tsine mu. Ba zan taɓa bar maka ƴaƴana su lalace ba. Mara zuciya kawai. Wallahi sai ka ban ƴaƴana. Ka ban takarda ko mu zuba da ni da kai daga nan har a busa ƙaho. Billahi lazi ba gudu ba ja da baya. Allah yana tare da mai gaskiya, insha Allah sai na yi nasara a kanka. Ni na riga ka na ce Allah kai baka iya komai ba, sai da ya ji ya sai ka isa mu hada a gaban Allah, mu haɗu cikin dare ka yi alwala, in yi alwala. Allah yana tare da mai gaskiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka ban ƴaƴana. Wallahi sai ka bani ƴaƴana. Tsinan ne matsiyaci, la'anan ne da kuma bura uba. An fara haɗin takaici ya fara rikodin ni na, Allah ya tsine mai albarka. Sai ke dan wahala. Bari zan kashe ka, zan kashe. Wallahi sai ka ban ƴaƴana. Billahi la ilaha illa huwa, sai ka ban ƴaƴana. Zahiri kawai dabba wanda bai san inda yake mai ciwo ba. Zahiri da kana tsiya cewa matsiyaci, kuma wallahi a haka zaka kare Hamisu. In dai akwai hakki na a kanka da ƴaƴana, wallahi wallahi Hamisu a haka zaka kare. Wallahi wallahi a haka zaka kare Hamisu, sai ka ban ƴaƴana. A cikin Jamila ita ta yaya. A cikin Jamila uwa ta ce ko dangina ne, dangin ka ne. Anti Jamila, Arif na hannun Anti Jamila. Hamisu ya ce ma ba. Hamisu ka ci baya, ka yi asara wallahi Hamisu. Yanzu kai abin kunya ne a ce yaron nan yana hannun wata. Dama ni na san Rahina ba ta iya riƙe ba Hamisu. Ni na san Rahina ba ta iya riƙe
Yara ba Hamisu. Sai da ka raba ni da 'ya'yana. Na yi shari'a da kai, ka ban 'ya'yana Hamisu kaki. Ka ban 'ya'yana Hamisu. Ka ban 'ya'yana Hamisu.
Ki ja ta dan Allah ki ƙyale. Dan Allah dan Allah in na zo Kaduna kar ka bari a banni da rai. Ka sa a kashe ni. Ka sa a kashe ni kaji dan Allah dan Annabi. Wallahi wa Hamisu ko sa aka ne. Duk duniya ba za ka taɓa goge ni a matsayin uwar Fatima da Ahmad ba. Kuma wa'annan yaran in Allah ya dace sun yi albarka sai sun zama wani abu a gidan duniya.
Lokacin da kika kai ni Barkata Family, ke ba a baki shawara ba ne kika tafi?
Barka ba ka iya rikewa, zan zage ka, zan zage ka, ba ka iya rikewa, ba ka iya rikewa. Shi yasa na kai ka Barkata Family ka bar ƴaƴana. Ba ka iya rikewa ba, shi yasa na ce na kai ka Barkata Family dan ka bar ƴaƴana. Saboda na ga kai azzalimi ne, shi yasa na kai ka Barkata Family.
Saboda yanzu an ce miki yaran bara suke cin abinci ko?
Wallahi Hamisu, Hamisu, idan baka yi a hankali ba na rantse da girman Qur'ani duniya sai ka ji kamar ka sa hannu a kai ka yi kuka. Hamisu, ka raba ni da ƴaƴana nan ka zo ka karɓi Zara ka ci gaba da shari'a da ni akan Ahmad na ɗauka na kai maka Hamisu. Ka ɗauki Ahmad ka ba Anti Jamila. Hamisu, ka ji tsoron Allah. Hamisu.
Ne wanda kake ɗaukan mutane kuke ɗaukan shaidu, na san kana recording ɗina saboda aikin ka ne wannan. Hamisu, ni da kai duk wanda ya zalunci wani, ubangijin sammai da ƙasa.
Ka yi blocking ɗina ta wancan WhatsApp ɗin layin naka ko? Ba komai.
Wannan ne na uku?
Za ka ga aikin blocking. Wallahi za ka ga blocking ganin idonka. Blocking ba? Wallahi Hamisu za ka gan shi ganin idonka. Saurare ni.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Kun ji ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kun ji maganar cewa ta zo Barkata Family. Barkata Family sun yi abu kuma ta je ta kira shi a waya. Yanzu mu ƙaddara mun bar shi a haka, kowa ya tafi. Sai a dawo ana sai ta dawo inda take tura irin wa'innan ta kira shi a waya bayan mun yi magana mun shiga magana sai a ce mu ba mu mata adalci ba kenan. Kuma idan duniya ma ta dinga kallon mu gashi an zo gurin mu ba mu yi adalci ba. Ranar abin da nake so ku fahimta, ranar da wannan mutumin ya zo nan tare da mai gidan shi wanda shi ne wanda ta fi kira a ranar da take sanar da korafinta, mai gidan shi kamar mahaifi yake a gurin shi saboda shi ya je ya karɓi aurenta, shi ne waliyin shi. Ranar da suka je garinsu aka je ɗaura aure, sun je mahaifinta baya nan, suka shiga suka zazzauna. Daga shigowar mahaifinta, shi wanda ya karɓi walicin auren shi ya ce aure ne ba shi da yanda zai yi. Amma a ranan yana zuwa suka zazzauna, aka buɗe masu ɗaki suka zazzauna. Mahaifinta ya zo bayan 'yan mintuna bayan sun je, yana shigowa ɗakin ya yi sallama ya gansa a zazzaune kusan mutum 15 sun zo akan neman aurenta. Sai cewa kutumar babbar burau ba ku ne kun zo? Tashi ga guri zauna. Gurin nan da ya ce tashi ga guri zauna, gadon da yake kwanciya ne. Da aka tashi aka yi auren, ya zo da shaidu da suke nuna cewa ya zo ya kama mata gida a nan Kaduna, a cikin garin Kaduna. Da aka zo da shaidun biyan kuɗin gidan, kun san na shekara nawa aka biya? Kuɗin hayan da suka kama na gidan zai ƙare ne shekara ta 2029. Tun a wannan lokacin ga rasit sun zo da shi. Amma da aka sa ta a cikin gidan sai ta ce ita gidan bai mata ba kuma ba za ta zauna a gidan ba. Ya ce a matsayin shi na mai gidan shi bai ce mai komai ba. Yar shi da take aure bai taɓa zuwa ɗakin mijinta ya yi sasanci tsakaninta da mijinta ba sai akan auren Hamisu da ita. Zai je ya shiga ɗakinsa. Akwai ran da ya sake ta da daddare, da safe ya sa aka mai da auren.
Ran da ta yi zage-zagen nan yana zaune ya kasa cewa, ya ce ba zai taɓa cewa Hamisu sake ta ba saboda matar shi ce. Fi sabilillahi. Ko ko a'a, a yi amfani da mu ne wurin ɓata wani ko kuma wurin ɓata ma wani suna, mu kuma muna zaune. Kuma a hakan ko da yake babanmu ma ya ce kar in sake cewa komai, malamanmu da kuma Anti Maryam, gare ku.
Na'am.
To, billahi dan hajiya, ai mu da muka san wannan wanda su faru tun korafi har zuwa yau da muke maganan nan, ni na gani mun san abubuwa da yawa waɗanda kallo da ba san su ba game da wannan matsala. Su dai sun ji abin da kuma mun ga abin da muka yi, kuma mun ji abin farkon wannan korafi har zuwa yanzu kamar yadda na yi. Haka ni a shawara kawai wannan a rufe wannan babin da bayan Allah da yawa masu korafe-korafe jira zo ga korafensu da an riga an yi. In ta amince falillahi alhamdu, ko bata amince ba mu abin da muke iyawa kenan ni a ta fahimta. Haka ba tare da ɓata lokaci ko tsawaitawa ba, ina gani kawai a ci gaba da wani abu bayan wannan. Allah ya taimake.
To gare ki kafin shi ma, domin yanzu za mu fara karɓan ƙorafe-ƙorafe gaskiya. Anti Maryam, ki sa nambar kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Niger a kusa, saboda daga wannan zaki kira mana shi. Mama da yatta na jiyan nan in sun zo su, in ta yi magana su zo su zauna.
Na'am.
Ni ba abin da zan ce wa gaɗan hajiya, sai dai in ce duk wanda na ɓata ma rai a wannan lamarin dan Allah ya yi haƙuri, da babanmu da duk wanda ran shi ya ɓaci akan wannan lamarin dan Allah ya yi haƙuri ya yafe mu. A ƙarƙashin wannan gida mai albarka, ƙarƙashin babanmu Ordinary Ahmad Isa, ina ba wa kowa haƙuri akan wannan lamarin. Kuma shi ma uban yaran nawa ina ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru. Dan Allah duk abin da na yi mishi wanda ya ɓata mai rai ya yi haƙuri ya yafe mu. Hukuncin kuma da babanmu ya yanke ya yi min daidai, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya sa a fi haka. Yara kuma Ubangiji Allah ya raya su, ya musu albarka, ya tsare su a duk inda suke. Allah ya sa su zama wani abu a rayuwar a duniya. Allah ya sa su zama 'ya'yan da addinin musulunci zai yi alfahari da su. Na gode.
Malam Hamisu, muna jin ka.
Alhamdulillah. Wannan duk abubuwan da aka tattauna a nan gida mai albarka, muna godiya da sa albarka da kuma addu'an Allah ya ƙara ɗaukaka wannan shiri naku mai albarka. Wannan duk abin da aka yi ya faru ne biyo bayan sharin shaiɗan da son zuciya. Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah ya tsare waɗanda ma hakan bai faru da su ba, Allah ya tsare su, kada Allah ya sa makamancin haka ya faru da su. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ku tafa mishi. Za ka iya zuwa ka je ka zauna.